Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Me Gaskiyar Lamari. Me Gaskiyar Lamari zango na biyu, kashi na 15, wanda wannan kashi zai kasance shine kashi na farko a cikin zango na biyu, inda za mu ɗora muku da labarin Me Gaskiyar Lamari kamar yadda muka yi muku alkawari. Aiman ya ɗauko jakarsa ya nufo falon gidansu yayin da ya tarar da mahaifin nasa yana zaune yana kallon labaran ƙasa. Aiman ya durƙusa ya gairar da mahaifin nasa, sannan ya ce masa, "Abba, dama tun jiya nake so mu haɗu da kai, ina so in sanar da kai cewa zan je ɗaurin auren wani abokina. A yau ne tafiyar ta kama mu, amma jibi insha Allahu zan dawo." Aiman ya faɗi haka yana mai sunkuyar da kai a gaban mahaifin nasa. Tare kuma da sosa ƙeyarsa wadda take nuna alamun babu gaskiya a cikin al'amarin nasa. Mahaifin Aiman ɗin ya juya ya dube shi kallo mai cike da nazari, sannan ya soma magana yana faɗin.
Ni ba zan hana ka ba, domin idan na hana ka kamar na tauye maka wani sashe ne na rayuwarka. Ba zan taɓa hana ka zuwa ba, domin idan har na hana ka zuwa wani abu ne wanda ya shafi tauye muradin zuciyarka. Amma ina so ka sani cewa duk inda za ka je da kuma duk wani abu da za ka aikata, to ka sani idan ni bana ganin ka, Allah yana ganin ka.
Cikin rashin fahimta da kuma tsarguwa Aiman ya dubi mahaifin nasa tare da tambayarsa, "Abba, ko na aikata wani laifi ne?" Kafin mahaifin Aiman ɗin ya bashi amsa, mahaifiyarsa ce ta shigo tana faɗin, "Karka mayar da mu wasu sakarkaru mana, karka mayar da mu wanda ba mu san abin da muke yi ba." Cikin kakkausar murya mahaifiyar tasa take magana, alamun tana cikin fishi da damuwa mai matsananciyar yawa. "Na fahimci Aiman, tun bayan dawowarka ka ɗauki wasu ɗabi'u na daban ka ɗora su a kanka wanda da ba ɗabi'unka ba ne. Wato Aiman, kana biyewa abokanayenka abokan banza, kuna tafiya yawon ku na sharholiya." Aiman ya ce, "Subhanallahi momi, waye ya baki labari ina biyewa abokanaina muna tafiya yawon sharholiya?" Bai kai ga rufe bakinsa ba mahaifinsa ya daka masa wata tsawa wadda ta sa har sai da hantar cikinsa ta kaɗa. Sosai hantar cikin Aiman ta kaɗa ya kuma natsu a guri guda. Mahaifinsa ya ci gaba da magana yana faɗin, "Karka mai da karuwa 'yar iska mana, kana so ka ce ba mu san me kake aikatawa ba? Duk wani abu da kake aikatawa a waje, to ka sani muna da labarinsa, domin kuwa yana dawowa kunnenmu. Sau nawa ne ana kawo mani labarin cewa ana ganin ka da wata karuwa, kuma karuwar ma fajira. Babban abin bakin ciki ma karuwar ma wadda ba ta da addini, bare a iya cewa za a iya yi mata wa'azi ko da za ta daidaita. An sha bani labari cewa kuna tafiya yawon iskancinku ne da kai da wannan karuwar taka. Kuma na san da wannan labari. To wallahi a ɗinka ina guje maka ranar da zuciyata za ta yi fishi a kanka, ta ɗauki mataki a kanka mai tsanani. Hakika ina tabbatar maka cewa zan sallama wa duniya kai, domin kuwa da ka ja min abin magana da baƙin cikin kai kashe ni, to tabbas na gwammace in sallama wa duniya kai. Gwara min a rayuwata in kasance ba ni da magaji, in dai har irin wannan rayuwar za ka yi. Na sani ba wani abu bane ya jawo haka, don ka ga muna ƙaunar ka ne, kai kaɗai Allah ya bamu. Wannan dalilin ne yasa kake amfani da wannan damar kana baƙanta mana, kana cizguna mana ɓacin rai a cikin zukatanmu. To.
To wallahi baka isa ba kuma ka yi kaɗan, ina tabbatar maka kuma daga yau. Ka soma lissafin duk wata rana da za ta fito kuma ta faɗi. Duk ranar da za ta hudo ta faɗi tana cikin jerin lissafin ranakun aurenka. Ina tabbatar maka cewa daga yau an fara lissafin lokacin aurenka. Don haka ka je ka soma shiri daga yau, tunda dai Allah ya sani mu iyayenka mun fita haƙƙinka. Mun baka dama ka fito mana da wadda kake so, amma hakan ya gagara. Ka mayar da mu tamkar ba mu san me muke yi ba, don haka mu mun zaɓar maka wadda za mu baka. Duk wani tsawo da dogon lokaci da ya kamata mu baka mun baka, kai kunnen uwar shegu da mu. Yau kusan kimanin shekara ɗaya kenan da yin wannan magana, amma sam bata canza zani ba. Ka mantar da mu, ka mayar da mu kamar ba mu san me muke ba. Illa ma kullum da al'amuranka suke ƙara taɓarɓarewa. Don haka ko ka shirya ko baka shirya ba, aure dole ne za a yi shi babu fashi. Idan har ka ga an fasa wannan ɗaurin auren, to tabbas sai dai in bayan raina. Alhaji ya tashi fu ya ja malin-malin ɗinsa ya yi gaba ya bar Aiman a gurin. Ba Aiman ba, hatta mahaifiyarsa da take tsaye a gurin, hakika maganar da mahaifin nasa ya faɗa ta girgiza ta. Shi kuwa Aiman a tsugunne ke ya rasa abin da ke masa daɗi a zuciyarsa. Zuciyar Aiman ta cinkushe ta masa baƙi kirin, sannan kuma yana sunkuye ya dafe kansa. Yana riƙe da kansa ne tun lokacin da mahaifinsa ya soma yi masa magana. Kan Aiman ɗin ya soma sara masa tamkar zai faɗo ƙasa. Idanuwan Aiman suka kaɗa suka yi jajir, dama zai sami damar zubar da hawaye, to da ya sami sa'idar ɓacin ran da ke nukurkusarsa a cikin zuciyarsa. Mahaifiyarsa ce ta dafa shi cikin sanyin jiki, duk kuwa da tana fishi da ɗan nata, amma tana matsanancin tausaya masa. Ba don komai ba sai don tana matsanancin sansa. Samsam ita da kanta bata san wani irin so ne suke nuna wa ɗan nasu ba. San da suke nuna wa ɗan nasu wanda shine ya jawo sanadiyar rushewar tarbiyyarsa da kuma ɗabi'u da halayensa na gari wanda suka gina shi a kai. Hakika sun baiwa Aiman tarbiyya tun yana ƙarami kuma sun gina shi akan kyakkyawar ɗabi'a. Amma wani abin mamaki, yanzu sun gagara gano inda ɗan nasu ya sa gaba. Mahaifiyar tasa ta dafa shi tare da faɗin, "My son, ina baka shawara don Allah a kodayaushe kamar yadda muka san ka. Kada ka kasance mai biyewa abokai tare da ɓoye mana halin da kake ciki. Kada ka kasance mai biyewa abokai su gurɓata maka tarbiyarka ko da ka dawo daga Turai baka canza mana ba. Sai a wannan 'yan kwanakin da ka kasance kana gabanmu, me ya faru da kai?" Aiman ne ya ci gaba da magana cikin kuka yana cewa, "Mami, babu abin da ya faru da ni. Na yi miki alkawari ba zan taɓa sauka daga kan tarbiyyar da kuka ɗora ni ba. Amma don Allah Mami, ina roƙonki don Allah da ki roƙar man Daddy da ya janye maganar aure na yanzu. Ina so don Allah a bani ko da sati ɗaya ne, na yi alkawari zan kawo muku wadda nake so a cikin wannan satin. Amma wallahi Mommy, a yanzu rayuwata tana cikin matsanancin garari muddin ba za a bani wadda nake so ba. Tabbas rayuwata na cikin haɗari, Mommy." Murmushin dole ta yi wani mai kama da yaƙe mahaifiyar tasa ta yi tare da faɗin, "Aiman kenan, kamar baka san wane ne mahaifinka ba. Ka dai riga ka san halin mahaifinka, idan ya kafe akan abu ɗaya to babu mai iya tankwara shi. Amma babu komai, zan jaraba in gani ko za a dace. Amma dai tabbas ne na riga na sani cewa abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta tafi ta nufi sashinta, yayin da ta bar Aiman a nan a tsugunne yana ta famar tunani. Ƙararrawar wayar da take jikin Aiman ce ta farkar da shi daga dogon tunanin da yake yi.
Sunan abokinsa ne ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar tasa, wato Sultan. Aman ya sauran zaro wayar tasa tare da danna madannin ɗaukan wayar, sannan ya kara wayar a kunnensa. Sallama Aiman ya yi, "Salamu alaikum." A ɗaya ɓangaren aka amsa masa. Wa alaikas salam. Malam, wai me kake yi ne har yanzu baka fito ba? Ka dai san tafiyarmu tana da nisa. Tafiya Maiduguri ba zuwa Wudil ba ne ko kuma Garko. Kamata ya dai yanzu a ce ka fito. Shab Aiman ya manta cewa za su je Maiduguri saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari kashi na biyu.